Haka zalika Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da wani ya zo ya ce masa, "Ya Rasulullahi, ni ina ƙaunar ka matuƙar ƙauna. Idan na tashi daga gida ina isowa majalisinka, babu abun da nake murna da shi kamar na kasance cikin majalisinka, kuma babu abun da nake jin daɗinsa kamar na kasance tare da kai. In na koma gida hankalina yana tare da kai, in na tashi zuwa kuma ina murnan isowa, ina tunanin yaushe zan iso domin daɗin zama cikin majalisinka. Wannan abun yana faranta mini rai a ko da yaushe ina samun ganinka, ko da yaushe ina samun zama da kai. Amma in na tuna da wani abu sai in shiga cikin takaici. Wannan abun menene? Shine in na tuna da lahira, darajata da manzilata daban take da naka." Wato yaƙininsa da manzon Allah, yaƙininsa da Rabbal Izza, yaƙininsa da kuma abun da yake kai akan abun da ya aje manzon Allah ya aje shi da husn zannin shi da Allah, ya sa yana tunanin lalle alhamdulillahi da kyakkyawan zaton shi da ubangijinsa yana cikin aljanna din. Amma ya san darajansa da martabansa da kuma manzila tashi aljanna tana nesa da na manzon Allah. Saboda haka yana shiga cikin wani mawuyacin hali na cewa ya za a yi ya haɗu da manzon Allah a lahira. A nan yana samun ganinsa, a can manzila ta nesanta, saboda haka ya za a yi ya kalle sa? Wannan ne abin da yake daminsa. In ya tuna da wannan, duk da nishaɗi da yake ciki na kullum yana haɗuwa da shi, yana jin wani irin yanayi. Manzon Allah bai ba sa ansa ba har aka saukar da ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin. Saboda haka su ladabinsu ga ubangijinsu daban yake.